Raddi zuwa ga Kabiru Gombe. To jin kunyan mara kunya asara ne. Abin da ya sa ban ce ma wannan raddi zuwa Izala ba, in ne haka ban yi adalci ba. Saboda na tabbata har ga Allah akasarin 'yan Izala ba su yarda da wannan tallar ta Bola Tinubu ba, ta Bola Tinubu wallahi. Akwai masallatan da kai Kabiru Gombe in an ce ka je ka yi tallar Bola Tinubu, billahi azim ba za ka yi ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News.
A cikin wannan bidiyo za ku ji zazzafan martanin da shahararren ɗan siyasan nan mai suna Mahadi Shehu daga jihar Katsina yake aikawa zuwa ga Sheikh Kabiru Haruna Gombe game da wani faifan bidiyo na Sheikh Kabiru Haruna Gomben da yake yawo a kafafen sada zumunta, wanda yake mai da zazzafan martani ga Sheikh Afakallahu akan tuhumarsu da bibiyar 'yan siyasa suna karɓan maƙudan kuɗaɗe a hannunsu. Wanda har ma aka ji Sheikh Afa Kallawun ya fito yana bayyana cewa dukkanin waɗannan 'yan takara 'yan iska ne. Sai dai an ji Sheikh Kabiru Haruna Gomban ya fito yana ba waɗannan 'yan takara kariya da kuma bayyana kaɗan daga cikin alheransu. Inda Sheikh Kabiru Haruna Gomban yake bayyana cewa mahaifiyar Bola Ahmad Tinubu kafin ta rasu duk shekara sai ta sanya shi ya biya wa akalla mutane sama da 300 kuɗin zuwa aikin hajji. Haka zalika wasu mutum 300 kuma zuwa aikin umara duk azumi. Wanda Mahdi Shehun ya kira wannan yabo na Sheikh Kabiru Haruna Gomban da cewa rara gefe yake yi da kuma ƙoƙarin fara tallata Bola Ahmad Tinubu a cikin hikima. Inda ya ce akwai tsabar son zuciya ga malami ya dinga ƙoƙarin tallata ɗan takarar da lafiya ma bata ishe shi ba, balle har ya jagoranci al'umma. Inda ya shawarci Sheikh Kabiru Haruna Gomban da ya daina fakewa da rigan malinta yana yi wa 'yan takara kamfe, ya aje rigan malinta ya shigo fagen siyasa domin ya gane irin kallon da al'umma suke yi masa a zahiri. Kamar da yadda za ku ji cikakken zazzafan martanin daga bakin Mahadi Shehun a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan fitowa na da taken raddi zuwa ga Kabiru Gombe. Menene musabbabin wannan raddin? Akwai wani faifan bidiyo mai yawo wanda yake ɗauke da hoto da muryar Kabir Gombe, a inda yake jin yin tsoron tallar Bola Tinubu, amma yana yin hannunka mai sanda. Yana ba da labarin cewa wai shekarun baya da yawa da suka wuce, wai shugaba, ba san kowane shugaba ba ne ba, da bai faɗi sunansa ba, wai shugaba ya kwashe su a cikin jirgin sama su 20 ko kuma fiye da 20 sun je Legas sun ma Bola Tinubu ta'aziyyar mutuwar mahaifiyarsa, kuma an mashi wa'azi, ba a gaya mana wa'azin ne aka yi masa ba, amma wai an ce shugaba ya masa wa'azi. Muna jiran a gaya mana wani wa'azi aka yi masa, kuma aka yi mai jajin mutuwar mahaifiyarsa. Wai shi ne Bola Tinubu ke cewa ai ba ku ma san irin rashin da ne ba, sai na gaya muku cewa duk shekara sai ta aiko da mutum 300 ta ce biya ma wa'annan aikin Makka, sannan azumi ya zo ta aiko da mutum 200 biya ma wa'annan aikin umra, sannan hamma in mantuwa daga baya ta aiko da mutum 50 biya ma wa'annan mutanen kuɗin umra mutane 50.
Haji Ahmad Tinubu ga shugaba zaune da sauran manyan maluman Izala lokacin da mahaifiyarsa ta rasu. Mahaifiyarsa ta rasu shekaru da dama da suka wuce, tun kan Janar Buhari ya zama shugaban ƙasa. Shugaba ya ɗauke mu a jirgi muka je domin mu masa ta'aziyya a Lagos. Mu masa ta'aziyya a Lagos. Da muka je muka same shi, shugaba ya masa wa'azi. Allah ya gafarta Dr. Alhassan Said Adam Jos. Yana da rai a lokaci. Tawaga ta maluma mun kai wajen mutum 20. Shugaba ya ce kayi babban rashi da babu kamarsa. Wannan baiwar Allah da take matsayin uwa a gare ka.
Kuma ba za a taɓa mai da wannan gurbin ba, muna addu'a Allah ya gafarta mata. Kai kuma ka yi haƙuri, amma ga ayyukan alheri da za ka yi kana so ta ci gaba da samun lada, ka tona mata rijiya, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Shugaba ya masa wa'azi. Bayan gama wa'azin sai yake cewa, shugaba na gode, ban samu wata ƙungiya da ta zo ta min irin wannan ta'aziyya ta addini ba daga arewa. Na yi farin ciki, Allah ya saka da alheri. Wannan wasiƙar ta'aziyya da ka rubuto min, ya ce ba zan iya sa ta a fayil ba saboda darajar ta a wajena. A sa ta a gilas, a rataya ta a jikin bango a bayan kujerar da nake zama a ofis. Ina so duk sanda na shiga ofis ya zama ita zan fara gani don na tuna da wannan wa'azin. Sai ya ce, shugaba bari in gaya maka wata magana ka gane rashin da ne. Ya ce wannan baiwar Allah duk shekara ta duniya ƙaranci za ta turo min da list na mutum 300 ta ce waɗannan tana so in biya musu aikin hajji. Idan Ramadan ya zo za ta turo min da list na mutum 300 ta ce waɗannan tana so in biya musu umra. Ya ce wani lokaci sai na biya wa mutum 300 sai ta sake aiko min da wani list ta ce ta yi mantuwa, ga ƙarin mutum 50 su ma sai na biya musu. Duk aikin hajji ko umra a sanadiyyarta sai na kai mutum 300 zuwa 350 ɗakin Ka'aba sun je sun yi aikin hajji ko sun yi umra.
Dai biyan umra ke hana a ce ma mutum mutumin banza ko ɗan iska, ni ban ma ji wanda ya ce Bola Tinubu ɗan iska ba. Duk cikin wani harka ta siyasa, wannan maganar daga bakin ka tafi Kabir Gombe. In kuma akwai, wai ka ce akwai murya wani malami da ya ce mashi ɗan iska. In akwai wanda ya ce mai ɗan iska, kuskure ne wannan. Amma bai hana dan mutum na biyan aikin umra a kau da kai da wasu munanan halayensa. Kuma idan aikin umra ke sa a yabi mutum, kai Kabir Gombe da wasu daga cikinku kamata ya ku kwana, ku yi ni, ku shekara kuna yaba ma Atiku Abubakar in daidai biyan umra ne ko biyan aikin hajji. Daga wa'annan shekarun da uwar Tinubu ta mutu zuwa yanzu, Allah kaɗai san iyakar mutanen da Atiku Abubakar ya biya mu aikin hajji da umra. Daga cikinsu akwai manya-manyan malamai, kuma kun san kanku, kuma sun san kansu. Abin da ya sa ban ce mu wannan raddi zuwa Izala ba, in ne haka ban yi adalci ba. Saboda na tabbata har ga Allah akasarin 'yan Izala ba su yarda da wannan tallar ta Bola Tinubu ba, ta Bola Tinubu wallahi. Akwai masallatan da kai Kabir Gombe in an ce ka je ka yi tallar Bola Tinubu, billahi azum ba za ka yi ba. In ka isa ka zo masallacin 'yan lilo na Tudun Wada inda kake tafsir da, ka zo ka ce ka zo ka yi masu tallar Bola Tinubu wallahi. Ko ka je masallacin Ɗan Fodiyo a Kaduna, ko ka je masallacin Liman Abubakar a Bypass, ko ka je masallacin Malali na Malam Murtala Shanunu, ko ka zo Sultan Bello Mosque na Unguwar Sarki, ko ka je masallacin Zangon Daura inda Sanusi Khalil ke limanci, ko ka je masallacin Haruna Danja a Zaria. Kai akwai masallatai da bana, ko ka je Bauchi S29, ko ka je Bauchi School of Nursing, kai ka je Bauchi, ka tafi Gombe a garinku, masallacin Izala ka ce ka zo ka yi talla Bola Tinubu, abin da zai biyo baya wallahi ka fi kowa sani. Ya kamata Kabir Gombe kasancewa lokacin da za ka hau mumbari ka ja ra'ayin mutane game da 'yan takara ya wuce, ya wuce, ya wuce har abada, bai ƙara dawowa. Wannan lokacin siyasa ba lokacin siyasa mumbari ba ne ba, lokacin siyasa kowa ya ji a jikinsa. Kamata ya zuwa yanzu kana nan kana ba da haƙuri na mutanen da ka ja ra'ayinsu, ka firgita su da ayoyi da hadisai, suka zaɓi jam'iyyar APC, kuma ga inda jam'iyyar APC ta kawo mu. Kamata ya zuwa yanzu kana ba mutane haƙuri, kana rarrashin mutane, kana tattalinsu, ba ka zo ba an sha su basilla a da, a sha su takobi a yanzu, wallahi ba zai yi ba.
In kana so ka fito ka yi tallar Bola Tinubu, ba ka rebin da mu, ba laifi ba ne kai tallarsa. Amma kai ka san a musulunci in za ka yi tallan mutum to sai ka yi tallar da aibinsa da alherinsa. Mu abin da muke cewa, Bola Tinubu na da dama ya nemi shugabancin ƙasar nan, amma dai ana son shugaba wanda yake an ɗora a kan faifai, an san komi. Amma in kana son kasancewa tallar Bola Tinubu tana da wuya, to ka zo ka gaya ma mutane wace primary school Bola Tinubu yi, ya sunanta, wani gari take, su wane ne abokansa a makaranta, su wane ne 'yan ajin, su wane ne headmaster ɗin shi, wane ne malaminsa, ko da ba su da rai. Kuma in kana tallar Bola Tinubu, ka je ka tuntuɓe shi ka ce ya gaya maka wace secondary school ya yi, su wane ne malamansa, su wane ne 'yan ajinsu, ya sunan secondary school ɗin, wane gari take, ya ce ya iya lissafi, wane ne malamin lissafinsa, ya ce ya iya ƙwallo, su wane ne 'yan ɗin ƙwallonsa. Ka tambayi Bola Tinubu 'ya'yan shi nawa wanda ya sani, ka tambaye shi 'ya'yan shi nawa, ka tambaye shi gwamnan Lagos Ambo da ya fito ya ce abin da ya sa aka hana shi da wata biyu saboda Bola Tinubu ya ce sai ya ba shi biliyan 50 kowane wata daga cikin kuɗin Lagos. Ka tambayi Bola Tinubu, ya kasa zuwa ya bayani. Wanda ke neman shugabancin ƙasa ya kasa hira da 'yan jarida, ya ƙi zuwa tarurruka, sai kauce-kauce yake, sai guje-guje yake yi. Mutumin da in yana tafiya sai an riƙe shi, in yana magana ba daɗin ji, kalamai ba su fitowa, kowane layi sai an yi kuskure, hannu na kyarma, ƙafa na kyarma, zama da ƙyar, tashi da ƙyar. An mun san aibin shugaba wanda bai lafiya. Duk duniya in ka sami shugaba bai lafiya, babban aibi ne na farko. Duk wannan Kabir Gombe, ka kau da kanka, ka kau da aya, ka kau da hadisi, ka ce kana tallan mutumin da yake da manya-manyan alamomin tambayoyi game da ƙudurinsa, game da rayuwarsa. Irin wannan ba shi abin da ya kamata malamai su ɗauka su ɗora kansu ba ne ba. Ku fita daga cikin wannan harkar ta siyasa, ku karantar abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya ce. In kuma za ku yi siyasa, to ku yi siyasa islamiyya, kada ku siyasa demokaradiyya. In har so kuke ku yi siyasa, ko kuma ku aje rawanin malamai gefe, ku shigo fagen siyasa, ku shigo jam'iyya, ku yanki kati, ku nemi matsayi, ku zo wajen fagen zaɓe, ku gane ko ana son ku ko ba a son ku, ko kuna da farin jini ko ba su da farin jini, ko an fahimci karatun ko ba a fahimci karatun ku ba. Amma wallahi wannan shaguban da kake, ka fito fili. In mutum zai talla ɗan takara ba laifi ba ne ba, ya talla ɗan takara, amma kada ya ɗora mana labaran ƙanzon kurege wanda zai kawar da hankulan mutane ma'anda suka riga suka gafala, a ɗora mutane akan tsinin tarihi na ƙarya. Ya kamata malaman da aka ce an je da su wajen Bola Tinubu, an ce sun kai su 20, ai ba a cewa duka sun mutu. Su fito mana su ce eh, abin da Kabiru Gombe ya faɗa gaskiya ne, mun je gidan Bola Tinubu, kun ba an gama ta'aziyya mu ya biyo baya, ko ba abin da ya biyo baya, kawai an yi ta'aziyya an taho an je Lagos. In za a yi magana, a yi magana buɗaɗɗa ta gaskiya. Mun je mun gan shi, ya gan mu, mun mashi wa'azi, ya mana kaza, mun mai kaza, mun mai addu'a, ya sallame mu, mun taho. Amma ba a fara labari farko ba, farko ba farko, tsakiya ba tsakiya, gaba ba gaba, labari ba tasiri, labari bai ɗauki hankali ba. Hankalin ɗauka da cewa ga talla an ɗauko an kasa yadda za a ci gaba da ita. Muna nan muna jira. Akasar 'yan izala wallahi ba sa tare da kai game da wannan tafiyar ta Bola Tinubu. Wanda ke so su yi tafiya ta Bola Tinubu, ga kunan ga Bola Tinubu nan. Akwai babban wa'azi da ya kamata ku je ku mishi.
Ya kimtsa gidansa, ya gyara gidansa, ya mallaki gidansa, ya tsabtace gidansa. Kun kawo shi masu wannan wa'azin, amma kun zo kuna tallarsa. Sai wanda ya kimtsa gidansa, ya gyara gidansa, ya tsabtace gidansa, ya taimaki gidansa, shi ne kuke ma baƙin fenti can ga su gada. Abinda Allah ya riga ya rubuta akan Atiku Abubakar wallahi zai faru ɗau'an wa karhan, ko ana so ko ba a so. Kuma duk wanda ya fito ya ce mu ɗan takararmu kulle, wallahi za mu ce mishi cas. Duk wanda ya fito ya taka ɗan takararmu, shi yasa da Obasanjo ya fito taka ɗan takararmu muka taka Obasanjo. Jin kunyan mara kunya asara ne. Duk tsoho ko wani mai ganganci da ya taka mana ɗan takara, wallahi za mu taka shi. Ba ma shayin kowa, ba ma shayin komi, kun ba mu tunanin wani zai iya cutar da mu, saboda da cutarwa da fa'idantarwa da aljanna da wuta da arziki da talauci da tsawon rayuwa takaitar rayuwa duk suna.
Shugaba haka ne? Wanda mutum kake cewa dan iska, wai me dalili? Wai kai ka samu dama, kai liman ne, kai kadai ke riƙe da microphone, saboda ka duk abin da gara ma za ka faɗa. Sai ke cewa wannan baiwar Allah sai ta yi ciwon ido. Ya ce sai na ɗauke ta na kai ta Ingila, a can aka mata operation, aka mata aiki. Da aka yi mata aiki ba ta gama warkewa ba, ana jinya, sai ta kira ta ce ita in ɗauke ta daga Ingila ya dawo da ita Lagos. In ɗauke ta daga Ingila, na ce mata haba mama, saboda me? Nan kina Ingila ga likitoci, kina wuri mai kyau, a hotel kike zaune ba asibiti ba, likitoci na duba ki, me damuwarki? Ya ce buɗar bakinta sai ta ce mun damuwa ta guda ɗaya ce, ba zan iya rayuwa inda ba na jin kiran sallah ba. Shugaba haka aka yi? Ba za ki iya zama inda ba ki jin kiran sallah ba. Ta ce wallahi ba zan iya rayuwa inda ba na jin kiran sallah ba, saboda haka bai da ni gida. Ya ce haka na ɗauko ta na dawo da ita Lagos. Wa'annan likitoci na sa aka ban likitoci ƙwararru suka zo suka ci gaba da duba ta har Allah ya sa ta warke. Ya ce bayan ta warke sai ta kira ni, da na zo sai ta ce to ni a matsayina na uwarka, kana cewa uwarka uwarka, na yi ciwon ido, ka kai ni Ingila an duba ni. To mace a nan Lagos wacce ita kuma ba ta da ɗa gwamna, in ta ciwon ido ita kuma ina za a kai ta? Wa zai kai ta Ingila? Ya ce na shiru, na ce ya kike so a yi? Ta ce to tun da har ka ɗauke na haka wannan asibitin aka ban juyin ido, to ina tilasta ka dole sai ka gina irin wannan asibitin a nan Lagos, yadda talaka da bata haifi gwamna ba in ta ciwon ido za a duba ta irin asibitin da aka kai uwar gwamna. Ta ce in baka yi wannan ba ban yahe maka ba. Ya ce kuma wallahi sai da na gina asibitin. Sheikh Tajuddin yana cewa ƙarƙashin foundation nashi. Amma kai kawai saboda ka bushi iska, kawai ka ce ɗan iska. Mai girma waziri ɗan iska. Wane ne ba ɗan iska ba? Kai da babanka, ku kadai da ba ɗan iska ba. Tunda ka ce ba da ma a zagi ubanka. Kar ka kuskura ka rena wani. Wanda kake rena wannan.
Ƙarshe sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya kyauta ya kuma zaɓa mana shugabanni na gari a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.